Mu san tarihi. Jama'a, barkanmu da sake saduwa a wani sabon shirin wanda a cikinsa muke kawo muku tarihin abubuwan da suka faru a wannan ƙasa tamu ta Najeriya, ko wannan yanki namu na Afirka, ko sauran sassan duniya baki ɗaya. To jama'a, kamar yadda kuka sani, a shirinmu na baya mun fara kawo muku tarihin gwagwarmayar neman 'yancin kan Najeriya wanda guguwarsa ta fara a yankin kudancin Najeriya. To jama'a, yau za mu duba tarihin gwagwarmayar neman 'yanci da guguwar neman sauyi wadda ta faru a yankin arewacin Najeriya. Kamar dai yadda muka faɗa muku, tarihi ya tabbatar cewa an daɗe ana gwagwarmayar neman 'yanci a kudancin Najeriya kafin a fara yi a yankin arewacin Najeriya. Hakan ya samo asali ne kuwa bisa kasancewar karatun boko ya fara samun gindin zama a kudancin Najeriya kafin arewa. Don haka ne 'yan boko a kudu suka fara wannan fafutuka ta nema wa ƙasa 'yancin kai. Tarihi ya tabbatar da cewa guguwar neman 'yanci ta fara a arewacin Najeriya ne tun farkon shekarun 1940, lokacin da matasan 'yan boko a arewa suka fara bayyana. A shekara ta 1943, wasu rukunin 'yan boko kuma malaman makaranta a makarantar Middle ta Bauchi sun yi taro kuma sun haɗa kansu domin kafa wata ƙungiya. Waɗannan matasan 'yan boko sun haɗa da Abubakar Tafawa Ɓalewa, Sa'adu Zungur da kuma Aminu Kano, inda suka kafa wata ƙungiya mai suna Bauchi Improvement Association, wato a Hausa ƙungiyar ci gaban Bauchi. Ita dai wannan ƙungiya, mutanen nan guda uku 'yan boko sun yi amfani da ita wajen wayarwa da mutanen garin Bauchi kai da sauran sassa na arewacin Najeriya akan halin da duniya take ciki da kuma buƙatar shigowar masana 'yan boko cikin fafutukar nemarwa Najeriya 'yancin kai. Daga bisani a shekara ta 1949 kuma, wasu daga cikin 'yan boko matasa a arewa kuma sun sake haɗuwa, inda suka kafa wata ƙungiya mai suna Jam'iyyar Mutanen Arewa, wadda daga baya suka sa mata suna na Turanci Northern People's Congress, wato NPC. Waɗannan 'yan boko da suka haɗu suka kafa Jam'iyyar Mutanen Arewa sun haɗa da Abubakar Tafawa Ɓalewa, R.B. Dikko, Sa'adu Zungur, Aminu Kano da kuma Yahaya Gusau da sauransu. Manufar jam'iyyar NPC shine wayar da kan arewacin Najeriya, kare muradun arewacin Najeriya da kuma shiga fafutukar neman 'yancin kan Najeriya. Sai dai daga bisani Malam Aminu Kano ya fice daga jam'iyyar ta NPC kuma ya koma sabuwar jam'iyya da aka kafa a cikin shekara ta 1950, wato NEPU. Sai dai kuma jam'iyyar ta samu tagomashin shigowar Alhaji Ahmadu Bello, Sardaunan Sokoto, wanda daga bisani ma ya zama jagoran jam'iyyar har ya kai ta mataki na ƙoƙoluwa, ta zama babbar jam'iyya mafi rinjaye a siyasar Najeriya, wadda ta kafa gwamnati a lokacin da aka ba Najeriya 'yancin kai. To idan muka sake dawowa baya kuma, a shekara ta 1950 dai a birnin Kano an ƙara samun wasu 'yan gwagwarmaya matasa wanda suka haɗu kuma suka kafa wata sabuwar jam'iyya kuma wadda ake kira Northern Element Progressive Union, NEPU. Waɗannan 'yan gwagwarmaya sun kasance ƙarƙashin jagorancin Malam Abba Mai Ƙwaru. Ɗaya daga cikin manufofin jam'iyyar shine nemar wa talakawa 'yanci da kuma shiga cikin fafutukar neman 'yancin kan Najeriya. To jama'a, idan muka duba kenan za mu ga cewar tun shekara ta 1950 manyan jam'iyyun siyasa sun kasance guda biyu a arewacin Najeriya. Akwai jam'iyya ta 'yan mazan jiya wadda mafi yawanci 'ya'yan sarakuna ne da attajirai suke yin ta, wato Jam'iyyar Mutanen Arewa ta Northern People's Congress, wato NPC, ƙarƙashin jagorancin Alhaji Ahmadu Bello, Sardaunan Sokoto. Sai kuma jam'iyyar NEPU, wato Northern Element Progressive Union, wadda take ƙarƙashin jagorancin Malam Aminu Kano, kuma ita mafi yawanci mabiyanta talakawa ne masu fafutukar a sama musu 'yanci da walwala a harkar rayuwar yau da gobe. To a hankali a hankali dai aka ci gaba da tafiya, kuma waɗannan jam'iyyu Sun haɗa kansu ga baki ɗaya wajen nemarwa Najeriya 'yancin kanta. Har dai da ƙarshe Najeriya ta samu 'yancin kanta a shekara ta 1960.